Yau a darasinmu zai kasance na 52 kenan ko? Kamar da muka ji, 27 ga watan Safar, hijiran Manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da kuma 5 ga watan Oktoba, shekara 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Maryam, in saha, idan tarihi ya inganta. Na'am. A cikin wannan littafin namu na Riyadu Salihin, malam bayan da ya kawo mana ayar Kur'ani da yake nuna mana wajibcin tuba, wa yau muna cikin babin tuba ne, saboda yana da muhimmanci, ko ba haka bane? Kun ga ya fara da babin ikhlasi, ka kyautata niyyarka, ko ba haka bane? To ko da mutum ya zama bawan Allah gashi da tsarkakakkiyar niyya da komai, to kuma ba za a rasa wasu laifuffukan da yake yi ba. Shikenan sai biyo da babin tuba. Kun gane Hausat? Yanzu nan sai ya kawo ayar da Allah Maɗaukaki Sarki ke cewa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, a wajen kafa hujja da cewa wajibi ne, Allah ya kira dukkanin mumunai ga su tuba zuwa gare shi. Kun san kuma idan aka kira kalmar mumunai ya zo a aya ita kadai ba tare da an ce musulmi ba, to yana wakiltar musulmi ba ko? Idza ijtama'a wa idza iftaraqa. Na'am, idan sun zo tare, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. To yanzu ana magana ne akan maratibuddin, an nuna maka akwai bambanci na matsayi tsakanin musulmi da mu'mini. Amma idan aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, duka da wanda ya ce da wanda yake martaban musulmi da muhsini da mumini, duka wannan ya wakilce shi. Kun gane maganar? To nan Allah Madaukakin Sarki ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, kuma ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗaya, ya ku waɗanda suka yi imani, la'allakum tuflihun, tsammaninku za ku samu babban rabo. Kun ji fa, babban rabo aka Allah Maɗaukaki Sarki ya ce. To mun ji wannan la'allakum tuflihuna ɗin nan sai ke nuna mana cewa ai dalilun ala anna tauba min asbabil falah. Wannan dalili ne ko cewa mutum ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukaki Sarki. Ita tuba, at-tauba da mutum zai yi, da Hausa shine tuba ko? Tuban da mutum zai yi dalili ne na cewa, wato wannan ayar la'allakum tuflihuna, ƙarshen ayar, tsammanin ku za ku samu babban rabo, dalili ne na nuna cewa yin tuba zuwa ga Allah Maɗaukaki Sarki yana cikin sabubban da suke jawo ma mutum ya samu babban rabo. Kowa yana so ya samu rabo duniya da lahira, shi sa ka ji rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, ko ba haka bane? To tuba yana ciki. Wal falahu kuma abinda ake ce ma babban rabo, mutum ya samu tsira, shine kama qala ahlul ilm bit tafsir wa bil lugha, ma'abutan ilimi wajen fassara wannan, wato tafsirin, me ake kiran shi, malaman tafsiri da lugha suka ce annaha kalimatun jami'a yahsulu biha al-matlub wa yazulu biha al-marhuba. Kun fahimci Hausat? Ya ce in aka ce maka kalmar falah, ba Allah ya ce qad aflaha al-mu'minuna ba? Za mu kama kan hadithin 11 ne, hadithi na 11 cikin littafin babin tuba. Allah ya ce qad aflaha al-mu'minuna, lallai mumunai sun samu babban rabo, ko ba haka bane? To malamai suka ce alfalahu ai annaha, wannan kalmar falahu, annaha kalimatun jami'atun, all encompassing ne, kalima ce da ta ƙunshi, it's all encompassing, gamammiya shine Hausa translation din kenan, gamammiyar kalma ce. Kun gane? All encompassing kenan da Turanci, da Hausa gamammiya, ko ba haka bane? Da Larabci jami'a, ko kalimatun jami'atun Wanda yake sa mutum ya cimma burinsa, wa yazulu bihal marhub, kuma ya ɗauke ma mutum, yana kaudawa mutum wato abin baƙin ciki. Kenan an aka ce mutum ya rabauta, to ana nufin ya cimma burinsa, ko ba haka bane? Na samun alkhairi da kwanciyar hankali. Sa'an nan kuma kalmar na kunshe da cewa an ɗauke ma mutum duk wani abin tashi hankali da abin da zai kawo mashi bacin rai da abin tsoro, duk an ɗauke masa. Ba kwa gani Allah madaukakin sarki yake cewa game da waliyansa? Allah ya ce a cikin suratu Yunus, Allah madaukakin sarki ya ce: "Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, allazina amanu wa kanu yattaqun." Kun gani? Ku saurara, ala inna awliya Allah, lallai waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. An gaya maka abin da su suke ciki tukunna kafin a gaya maka menene ma siffansu. A'a, abin da suke morewa shine babu tsoro tattare da su, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma babu bakin ciki tattare da su. Yanzu an riga an gaya maka, ko ba haka bane? Laftul intiba kenan. Yanzu nan kaga an jawo hankalinka, su wane ne waɗannan? An ce waliyan Allah, menene sifar su? Sai Allah ya ce: "Allazina amanu wa kanu yattaquna." Su ne waɗanda suka yi imani, ma'ana suka yi imani da Allah madaukakin sarki cewa shi kaɗai ya cancanta a bautawa, mustahiqqun bil ibada. Sa'annan kuma suka yi imani da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne kamar yadda Abu Ja'far ibn Jarir Tabari yake faɗa a cikin tafsirinsa: "Ya ayyuhal ladzina amanu", ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa. To su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna da takawa. Kun gane? To nan kagan babu tsoro tattare da su, to wannan sun samu rabo kenan. Shi yasa Allah ya ce: "Qad aflahal mu'minuna." Su kuma waliyai dama da imani aka fara ce ma siffar su da farko, allazina amanu wa kanu yattaqun. So kaga su ne waɗanda suke samu babban rabo, kuma kaga suna cikin masu yawan tuba kenan. Tunda shugabanmu gabaki ɗaya, kamar yadda zamu ji hadisan nan na gaba, hadisin Abu Huraira da yake cikin Sahih Bukhari da hadisin Al-Aghar Al-Muzani da yake cikin Sahih Muslim, duk sun nuna wanda ya fi kowa shine da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to yana tuba zuwa ga Allah. Ashe wannan siffa ce na mutanen kirki. Mutum ma ya sami daman ya tuba zuwa ga Allah siffa ce na mutumin kirki. Kun gane? Sai yake cewa: "Wa kullu insanin yatlubu khairar dunya wal akhirah." Duk wani mutum da ka gani, ga muna a cikin masallacin nan gabaki ɗaya, kowa yana biɗan, yatlub ko kowa yana biɗan alkhairin duniya, ko ba haka bane? Hatta al-kafir yuridu alkhair, hatta al-kafir yuridu alkhair. Hatta kafiri in ka same shi, in ka je a shi sa cocinan su suke ta expanding, saboda pastor zai zo ran Sunday ka zo ya gaya maka cewa you be successful, ya ce your enemies shall not prosper. Kai kuma abin da kake so ka ci kenan. Ya ce this year is your year, year of harvest. Ka sayi mota, ka gan mutum ya manna sticker, year of harvest. Saboda hatta kafiri yana son alkhairin duniya. Hatta alkafir yuridu alkhair, yana son alkhairi. Amma ku ji, lakin minan nas, sai dai fa akwai daga cikin mutane man yuwaffaq wa minhum man la yuwaffaq. Akwai wanda yake dacewa da samun alkhairi, akwai wanda kuma bai dacewa da samun alkhairi, ko ba haka bane? Alkafiru yuridu alkhair, lakinnahu yuridu khairar dunya li'annahu rajulun bahimi, huwa sharru dawab inda Allah. Shi kafiri ba mun ce yana neman alkhairi ba shi ma ba? To shi yana neman alkhairi, lakinnahu, sai dai fa shi yuridu khairar duniya, alkhairin duniya yake nema. Wa zai ba mu ayan da yake cikin Suratul Baqara? Allah ya ce waɗanda suke cewa rabbana atina fid dunya, a'a, wa ma lahum fil akhirati. Kaga su duniya suka sa a gaba kawai. Kaga nan ya keɓanta ga kafirai kenan, su kawai duniyar ce suke so, babu ruwansu da lahira. Ayan da ta biyo kuma fa, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kaga wannan Ya shafi muminai kenan. Su ne suka gane abin da Allah ya faɗa cikin Suratul Qasas aya na 73: wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Su ne suka fahimci wannan. Allah ya ce ka biɗi gidanka na lahira da abin da Allah ya baka, ka siye, ka nemi aljanna da abin da Allah maɗaukaki sarki ya baka. Ilimi ne, ka nemi aljanna da shi. Arziki ne, ka nemi aljanna da shi. Ƙarfi ne, ka nemi aljanna da shi. Mulki ne, ka nemi aljanna da shi. Duk abin da Allah ya baka, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma kada mu ba kakkai divorce duniyar, ka manta da nasibinka, abin da Allah ya baka na legitimate enjoyment na duniya, wanda dama an tanadar mana ne, mata'an lakum wa li an'amikum, da ku da dabbobinku, kayan jin daɗin nan da kuke gani. Kada ka manta. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ku kyautata, ka kyautata kamar da Allah maɗaukaki sarki kyautata maka, kai ma ka kyautata mu wanda bai samu ba. A sai shi mu'mini yana neman alkhairin duniya da na lahira ne, amma shi kafiri kawai duniyar ce a gabarsa. Kun gane? Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Bal iddaraka ilmuhum fil akhirah bal hum fi shakkin minha bal hum minha amun. Ga suna cikin Qur'ani, wancan cikin Suratul Rum, wannan cikin suratul ina, Suratul Naml. Kun gane? Su kawai duniya ce a gaba. Allah ya ce in Malam Uthaymin rahmatullah sai ke cewa li'annahu, saboda shi kafiri, rajulun bahimi, shi mutum ne dabba, kamar dabba. Kun fahimci ma'anar menene kamar haka? Huwa sharru dawab. Dama dabba ya dubbu ko duk wa abin da yake takawa a doron ƙasa, dabba ko. Shi yasa Allah maɗaukaki a Suratul Anfal Allah ce inna sharra dawabi inda Allah. Kun gane? Na ana nufin kafirai, ko ba haka ba ne? Amma saboda mu ma a doron ƙasa muke takawa. To nan inna sharra dawabi inda Allah allazina kafaru a cikin Suratul Anfal ya zo wurare biyu haka, ko ba haka ba ne? Su ne waɗanda suka kafirce ma Allah, su ne mafi sharrin dabba waɗanda suke doron ƙasa, su ne allazina kafaru. Kun gane? Su ne waɗanda suka kafirce ma Allah maɗaukaki sarki, ba su yarda da cewa Allah shi kaɗai kamata a bautawa ba, ya cancanta a bautawa ba, kuma ba su yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Alkafir shine mafi sharrin duk wani dabba a doron ƙasa. Wa ma'a dhalik, tare da haka fa, tare da cewa bai bauta ma Allah yadda ya kamata, bai ma bauta ma Allah ba ma in the first place, saboda ya ɗauki bautar ya kaiwa wani Allah. Amma tare da haka yuridul khair war rifahiyya wat tana'umi bi hadhihi dunya kulluha, yana nan yana neman alkhairi da wadata da tasiri, a ji da shi, shi ma ya tasiri a doron ƙasa, a ce shi ma ana yi da shi. Duk da haka fa shi ma yana faɗan haka, ko ba haka al'amari yake ba? Ai su kafirai a duniya, duniyan nan da kake gani ita ce aljannarsu, wal akhira wal iyadhu billah azabahu, lahira ita ce kuma azabarsa, wa narahu, da kuma wutarsa. Almuhim, abin da yake abin lura a nan shine anna kulla insani, lalle dukkanin mutane, kowane mutum, kulla insan yuridul falah, anna kulla insanin yuridul falah. Duk mutumin da ka haɗu da shi, musulmi yake, kafiri yake, yana son ya rabauta, ko ba haka ba ne? Yana sai ya samu babban rabo. Lakin sai dai fa wannan yana da alaƙa da irin himman da mutum yake badawa. Kowa yana neman alkhairi. Nuridu thaman, musulman duniya yanzu nan, nuridu thaman, muna so mu samu fruits, ko ba haka ba ne? 'Ya'yan itace, amma ba za mu shuka ba.
Sai muke mu samu 'ya'yan itace, amma ba mu tunanin ya za a yi mu shuka. Tare da Allah Maɗaukaki Sarki ce mana ya ayyuhal ladzina amanu, ko a cikin suratul Hashar ko suratul Hujurat, wanne ne? Suratul Hashar. Allah Maɗaukaki Sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah wal tanzuru nafsun ma qaddamat lighadin. Kowane rai, kowace rai ta yi dubi zuwa ga abin da take aikatawa na rayuwarta na gobe, lahira kenan. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. A aya guda Allah ya maimaita taqwallah. Inna Allah khabirun bima ta'malun. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki alimun bima ta'malun. Allah yana da cikakkiyar masaniya bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa. Duk abin da mutum ya aikata, Allah ya sani. Kun gane? Saboda haka nan mutum yana neman alkhairi, to sai ya yi ƙoƙari irin na masu neman rabo. Kuma Allah ya riga ya ce mana wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Babban rabo yana sabubban samun babban rabo duniya da lahira, tuba na ɗaya daga ciki. Ashe mai wayo zai fara yi yanzu nan? Mai wayo yanzu sai fara tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shine zai kai mu hadisan da za mu yi yau. Kun gane magana na? At-taubatu ila Allah azza wa jal yana cikin sabubban samun babban rabo. Wallahu al-muwaffaq. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki muke neman dace, Allah ya datar da mu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, an ruwaito daga Abu Huraira, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, qal, yana ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, na ji shi yana cewa, wallahi, na rantse da Allah, annabi fa sallallahu alaihi wasallam, inni, ni, la astaghfirullah, wallahi ina neman gafaran Ubangiji na, wa atubu ilaihi, kuma ina tuba zuwa gare shi, fil yaumi, a kowane ini, a yini, fil yaumi, a yini, akthara min 70 marra, sama da so 70. Yanzu kun gane yadda karatun yake shigan juna? Yanzu an ce maka min asbabil falah at-tauba, tuba na cikin sabubban samun babban rabo. Kun gane magana na? To sai gashi hadithin da ya biyo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wallahi, na rantse da Allah, inni, ni ɗin nan, la astaghfirullah, ina wallahi, kun gani lamu ɗin nan fa la jawab al-qasam ko? Wallahi la astaghfirullah, ina neman gafaran Ubangiji na, wa atubu ilai, kuma ina tuba zuwa gare shi, fil yaumi, ayini, akthar min 70 marra, sama da so 70, akthara min 70 marra. Rawahu Bukhari. Wannan hadithin Imam Bukhari ne ya ruwaito shi. Sai malam ya kawo hadithi da yake da matsayin su iri ɗaya ne da wannan, sai ya haɗa su guda biyu a lokaci ɗaya. Shine hadithin Al-Aghar bin Yasar. Al-Aghar shine wa an Al-Aghar bin Yasar al-Muzani, Abu Malik kenan. Shine Al-Aghar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Aghar al-Muzani radiyallahu anhu, Allah shi kare yadda akan shi, Abu Malik sunansa. Qala, sai ce manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gabaki ɗaya, ya ayyuhan nasu. Kun ga ya bambanta da ce ya ayyuhal ladzina amanu ko? To ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gabaki ɗaya, tubu ilallahi, ku tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wastaghfiruhu, kuma ku nima gafararsa. Fa inni, saboda ni, atubu fil yaumi, ina tuba a yini, mi'ata marra, so 100. Saboda haka kuma ku yi. Yanzu kun gani yanzu nan na hadithin Al-Aghar al-Muzani, ya ayyuhan nasu tubu ilallahi, saboda hatta kafiri wajibi ne tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya daina kafircinsa.
Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Anfal Allah ya ce: "Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin." Ko na Allah ya ce qul khitaban li nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka ce da su, lil ladina kafaru, ka ce waɗanda suka kafirta, in yantahu, idan suka hannu, ma'ana suka tuba kenan, in yantahu yughfar lahum, ai idan suka hannu, in yantahu an shirk kenan, idan suka daina yin shirka, yughfar lahum ma qad salaf, Allah za a gafarta musu. Wa yake gafarta wa zunubai? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu, a cikin Suratul Anfal. Allah ne mai gafarta wa zunubai ko? To na Allah ya ce yughfar lahum ma qad salaf, wani Allah zai gafarta musu na abin da ya riga ya wuce da suka yi na shirka, da ma'ana ma madha min dhunubihim qabla al-islam, abin da ya riga ya wuce na zunubansu gabanin karɓan musuluncinsu, Allah zai gafarta musu. Nan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gabaki ɗaya, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, wastaghfiruhu, kuma ku nemi gafararsa, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, saboda ni ina tuba a rana sama da so 100. Yanzu waɗannan hadithan, akwai hadisi na uku da nake so mu haɗa nan, shine hadisin Abdullahi bin Umar. حدثنا الحسن بن علي حدثنا أبو أسامة عن مالك بن مغول عن محمد بن سوقة أحد العلماء الكوفة. Shine Muhammad bin Suqa, babban malami kenan a Kufa, Muhammad bin Suqa. An Nafi', Nafi' almajirin wa? Almajirin Ibn Umar ko? An Ibn Umar. Shi yasa Imam al-Bukhari yake cewa asahhul asanid inda Imam Bukhari kenan, ko ba haka ba ne? Shine yake cewa me ake kiran shi, an Nafi' an Ibn Umar, Malik ko Imam Malik, an Nafi' an Ibn Umar annabi sallallahu alaihi wasallam. Asahhul asanid kenan inda al-Bukhari, ko ba haka ba ne? Sai ce an Ibn Umar, an Ibn Umar, daga dan Umar radiyallahu anhuma, Allah maɗaukaki sarki shi kare yadda a kansu da shi da mahaifinsa. Allah shi kare yadda a kan shi da shi da mahaifinsa Umar bin Khattab radiyallahu anhuma. Qala, ya ce, in kunna lana'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlis al wahidi mi'ata marra rabbi ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ibn Umar, hadith ya inganta. Yake cewa a waje guda, hadisi yana cikin Ibn Majah, Sunan na Ibn Majah, yana cikin Abi Dawud, dukkaninsu kuma Sahih Ibn Majah, Sahih Abi Dawud na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, dukkaninsu ya inganta. Asalin hadithin zaka samu a Ibn Majah, zaka samu a Abu Dawud, kuma a cikin Sahih Abi Dawud da kuma Ibn Majah, duk Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadithin. Kun ga nan Ibn Umar sai yake cewa, kun ga nan me za mu gane a nan? Ya ce a zama guda ɗaya mukan kidaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tuba zuwa ga Allah so 100 a zama guda. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wannan shari'in hadisin, abdan shakura. Yanzu abin da mutum zai ce Allah ya gafarta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. To kuma sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman gafara, yana tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. A'a, me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya kasance abdan shakura, bawa ne mai yawan godiya. Abdan shakuran, bawa ne mai yawan godiya. Kathiral istighfar lillahi, yana mai yawan yin istighfari zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa fi dhalika, a cikin wannan, ya qulu Abdullahi ibn Umar, shine hadithin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah shi kare yadda akan shi da shi da mahaifinsa. In kunna, ai Ibn Umar, mun kasance, shi Ibn Umar kenan, waman kana ma'ahu, in kunna, ko ba haka ba ne? Ba shi kadai ba ne kenan, ko ba ke ba ne, ko ba haka ba ne? Yana nuna cewa jama'a kenan ko? In kunna, amma shi yana cikin su ko? Mutakallim din yana cikin su. Mun kasance, wato shi Ibn Umar, waman kana ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, sahabbai kenan, radiyallahu anhum ajma'in. Lana'uddu ay nuhsi, muna kira kidayan, ko ba haka ba ne? Ai Allah ya ce wannan ayar cikin Qur'ani, wa in ta'uddu ko ni'matallah la tuhsuha. Za ka iya kidaya ni'imomin Allah kanka ne? Allah maɗaukaki sarki ya ce a cikin Suratul Fatir, sura na 35, ya ayyuhan nasu uzkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku mutanen duniya gabaki ɗaya, ku tuna ni'imar Allah a kanku. Babu wanda Allah ya ƙyale, kowa Allah ya ni'imantar da shi. Kafiri kake, ka yarda da Allah ba ka yarda da Allah ba, kana shakan iskan Allah. Jinin dai Allah ne ya halitta, kai ɗin ma halittan Allah ne. Duniyar ta Allah ce, kana taka ƙasar Allah, kana cin abincin Allah, kana sanya tufafin da Allah madaukakin sarki ke kawowa. Shi yasa Allah ya ce, hal min khaliqin yarzuqukum minas sama, hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas samai wal ard. Shin kuna da wani mahalicci koma bayan Allah wanda yake azurta ku, ya kawo muku arzikin sama da ƙasa? Kagan babu. Fa anna tufakun. To nan muna kidayawa bil adad, na adadi, li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlis al wahid, ay al majlis alladhi kana yajma'u bainahu sallallahu alaihi wasallam wa baina ashabihi. Majalisi guda wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama tare da sahabbansa. Dan Allah, akwai majalisin da ya kai wannan? Har a da duniya ba za a taɓa samun majalisi irin wannan ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi bin Rawaha yake faɗa cikin Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya kawo couplets ɗin shi, shine wannan waken nasa, wa fina Rasulullahi, wa fina Rasulullahi. Yace a cikin mu akwai manzon Allah, yatlu kitab Allah, yana karatun littafin Allah, mu muna jin sautin Annabi yana karatun Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. Ai babu wanda suka kai sahabbai. Shi ne Abdullahi bin Rawaha yake faɗa ina cikin Sahih Bukhari. To babu majalisi irin wannan, ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ga Abdullahi dan Umar, ga sauran sahabbai. Akwai majalisi irin wannan? To a cikin irin wannan majalisin mai tsada, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman istighfari, yana tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki so 100. Kai ne fa yanzu na ka zai ka zauna a tsakiyar mutanen da ba sa ambatan Allah, a lokacin kake tunani ya kamata ka yi istighfari, ko ba ka ba ne? Yanzu sai mutum ya samu kanshi a tsakiyar mutanen da suke wasa da al'amarin addini. In ya zo ya samu kanshi da wasu cikin tsakiyar mutanen da ba su sallah, an kira sallah ba su tashi ba, ko kuma suna magana na ɓatanci, ko suna saba wa Allah madaukakin sarki, ko suna haram, a lokacin fa zaka ji mutum yana astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi, ko ba haka ba ne? Saboda yana gani yana cikin majalisin mutanen da gurɓatattu ne. A wannan lokacin kadai zai istighfari, zai tuba zuwa ga Allah. To ku duba majalisi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, majalisi mai tsada irin wannan, wanda ba abin da zai siya wannan majalisin, ba kuɗin da zai iya sayan wannan majalisin. Majalisin da masallacin da babu carpet, masallacin da thatch roof aka sa. Shi yasa lokacin da aka zo za a yi renovating masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa ku sanya me ake shine asabari ko menene, thatch roof dai shine ai ko thatched. Da Nufanci muna cewa shegi.
Ka sa ana sa thatch roof ne a masallacin Annabi sallallahu, ruwa na ɗiga ciki. Kun gane Hausat? Sayyidina Umar radiyallahu ya ce da aka zo renovation, yake cewa a rufe so that mutane su samu wannan kariya daga rana da ruwa. Amma sai da ya ce ka ku da amfani da ja da yellow. To fa mun kamo ku nan ko? Saboda ba a san abin da zai distracting mutum a cikin masallaci. Kun je Umar bin Khattab. Wani masallaci da na gina, muna ƙoƙarin mu yi commissioning yanzu nan. Wato na ce na gina ba da kuɗi na ba, a matsayina na architect nake nufi. Muka yi interior fari ga baki ɗaya ko ina, saboda masallacin ka shigo ibada za ka zo ka yi, ba waje ba ne na nuna gasa ko waje na wani abu ba, waje ne na kankantar da kai, tazallul. Kai ba kowa ba ne, ka shigo ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki. To yanzu da in ka kankantar da kanka, sai Allah ya ɗaukaka ka. To wajen da ake bukatan humility, babu classism, if there is any such word, babu nuna izza da class, waje ne na nuna cewa kowa ya tsaya gaban Ubangiji. To ba a bukatan abin da zai distract, saboda khushu'i yana cikin abin da in babu su babu sallah. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una, ay khaifuna sakinuna, shine ma'anar khaifuna sakinuna, suna tsoron Allah, suna masu sukuni, natsuwa a cikin sallah. Shine fa Allah ya ce qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una, ay khaifuna sakinuna, kamar da ina ji ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Abbas yake faɗa, khaifuna sakinuna, suna masu tsoro. To ka shigo masallaci, rubutu ko ina, ta yaya za ka samu natsuwan da ake buƙata ka samu a cikin sallanka? Khushu'i. Mutum ya zo ya yi sallah shaf shaf, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka koma, irji tusalli fa innaka ba kai sallah ba, tare da Annabi ya gan shi yana sallah shaf shaf. Ballantana sallah ma mutum yana hankalin shi ya ɗauke, wannan an sa wani kala a nan, an sa wani kala a can. Shi yasa ɗakin Allah dole ne. Na faɗa, wani yake magana, to ya zaka ce da na harami da ake? Na ce kana da ayan Qur'an da ya ce a yi haka harami ne? Akwai aya ko hadisi da ya ce a zuwa yi duka rubutu a da wannan hankulan mutane da wannan? A'a, wallahi ɗakin Allah da za a yi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sa an yi wayannan abubuwan, da yana cikin condition din, da wallahi ba za a bari ba. Amma waje ne na nuna humility. To me yasa na ɗauko wannan maganar a cikin irin wannan masallacin? Akwai dalilin da yasa na ɗauko. Mu nan masallatan mu yanzu nan gasa ake yi. Ibn Abbas yake cewa lokaci zai zo, ko hadithi ne marfu'i ko marfu', za a zo mutane za su fara gasan ƙawata masallaci kamar da Yahudawa da Nasara suke yi. Yanzu ba mu kawo ba masallaci beautification na wannan ba, an zo an losing essence na ibada. Ibada fa natsuwa kake so, alaji. Duk inda aka ce ibada, to kawai da ka ce Allahu Akbar, ka kore komai fa, babu wanda ya kai Allah kake nufi kenan. Babu abin da za ka yadda ya ɗauke maka hankali. Riga ce aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana idar da sallah ya cire, ya ce bai so, a maida, ya ba da, ya ba da, saboda embroidery din wai zai jawo ya so ya ɗauke mai hankali cikin sallah. Manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi kenan. To ballantana masallatan mu yadda suke yanzu nan, mu je mu duba concept of masjid in Islam. Shi yasa duk wanda ya bani gina masallacin zana, wallahi haka muke yi. Duk a cikin, ina ji daga 2019 zuwa yanzu nan, na gina masallatan Juma'a, na zana manya-manya, da wanda muke kan ginawa yanzu nan, da wanda na kamsu sala, sun kusa guda shida. Amma insha Allah babu wanda muka yadda zuwa kawo mana kyale-kyale ciki, tare da cewa waɗanda suka ce a gina masallacin, ko abin biliyan 1 ka ce a sa, wallahi sai an sa a ciki. Bi ma'ana in yayi niyya a juya zuwa a sassanya wayan na abu baba masala, ko biliyan 1 ce, wallahi sai ya ba da, ba zai san ya fitar da kuɗin ba, ba zai san ya fitar da kuɗin ba. Ɗan kasuwa ne. Amma an gina masallacin, an ba mu wuka da nama, wallahi Fari kawai muka sa ko ina, farin fenti cikin masallacin, ba ganin komai sai fari. In ka zo sallah ka yi concentrating, shikenan. Carpet ɗin ma muka ce a sanya green, shikenan, ya kama da na Rauda. Ka zo sallah, dama green ka taba taka green grass ba, hankalinka ya saba, idonka, brain ɗinka ya saba ganin green a ƙasa, amma baka ganin ja. So ka zo kana sallah ko wani blue ko na abu, hankalinka sai ya ɗan ɗauke saboda baka saba tafiya kana ganin ja a ƙasa ba, kana ganin danger ne ka gani. Amma green ka saba gani. Misali fa nake, ban ce wai wannan, a'a, ina ba da misali ne, akramakumullah. Amma abinda muke cewa dole to irin wannan masallacin na Annabi, kar mu bar maganan da yasa na ɗauko wannan. A wannan masallacin sallallahu alaihi wasallam na Annabi, wanda ba shi da wannan luxury din ba, tare da cewa ku gina masallaci da kyau, a sa tiles, a sa carpet, a sa air condition, a POP, amma kada a yi abin da zai ja hankalin mutane. Tunda mun zo zamani yanzu nan, kila da zafi ma mutum ba zai samu khushu'in da ake so ba, yana ta zufa, wani da yake kusa da shi ma yana Allah Allah gama sallah shi ya fita. A'a, in air condition din kaga zai baka natsuwa. Shi yasa ai baka gudun kuɗi kana musulmi, na halal kawai aka ce ka nema, na haram kake gujewa. In ka samu kana cikin air condition, wai ce kana air condition kana karatun Qur'ani ba za a baka ladan da Annabi ya ce za a ba mai karatun Qur'ani ba? Wai ce maka haka? Gashi Allah ya baka natsuwa, kana chilling tare da karatun Qur'ani, kana cikin jeep ɗinka na halal, amma kana subhanallah ko kuma wani sautin Qur'ani ka sanya ana jin karatun Qur'ani a madadin masu sa waƙa. Allah ya shiryar da mu gabaki ɗaya. Babu duka waɗannan. Gidanka kana da swimming pool na halal ka gina, da yamma ka fito da kujera gaban swimming pool, an kunna maka kira, ko kai karan kanka ka riƙe Qur'ani, an ajiye ma fruit a gefe kana sha kana tilawa. Akwai inda aka ce kayi laifi? Amma ku duba wannan masallacin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake in that form, babu masallacin da zaka kashe kuɗin duniya ko trillion dollar ka kashe ka gina ta yau da za ta kai matsayin wannan masallacin na Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a wancan lokacin da babu ma, babu carpet, babu komai. To a irin wannan majalisin mai tsada da irin sahabbai da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya musu falala da suka zama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da haka Annabi yana neman istighfari a cikin wannan majalisin. Yanzu ba sai mutum ya ce yana cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sahabbai ta ko ina, ai kawai sai dai kai karatun Qur'ani, ba kai tunanin istighfari ba, kai gani kake ma da kai da zunubi ma kun yi nisa. Amma ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda menene sai ya zama me? Annabi yana cewa rabbi ghfirli, ya Ubangiji gafarta mun, khata, yani ai ka shafe mun, anni khatayaya wa dhunubi, da zunubaina, ma'a, tare da cewa anna Allah qad ghafara lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, tare da cewa Allah madaukakin sarki ya gafarta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na abin da wato na abin da ya gabata na laifinsa da kuma abin da ya jinkirta. Kun gane magana na? Wannan me yasa? Wa tub alayya, kuma sai Annabi ya ce wa tub alayya, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Shine mu ma mu riƙe wannan so 100 a zama guda. Wa tub alayya, me ma'anan shi? Ai ya Ubangiji ka karɓa daga gare ni tubana, allati raja'tu fiha ila ta'atik, wanda a cikinta nake komawa zuwa ga yi maka biyayya. Kun gane ma'anan tuban da muka yi tun farko? Ka bar zunubi sannan ila ta'atillah. Allah ya azurta mu da haka. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ina ga mu? Kun gane hadithin Abu Huraira? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi inni la astaghfirullah. Yuqsimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana rantsuwa, wa huwa sadiq, wa huwa sadiqul masduq, tare da cewa shine mai gaskiya ban gaskata, ko ba haka ba ne? Baya bukatan ya rantse. In Annabi sallallahu, ka san mutum yanzu da zai rantse maka ne saboda kana kwankwanto akan magana, sai ce wallahi wallahi wannan abin haka yake, ka gane? Sai ka sami natsuwa a cikin maganar saboda ya ce maka wallahi haka abin yake.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai buƙata ya ce maka haka, amma Annabi yana yi ne a nuna maka girmar wannan abun. Kun gane magana na? Yanzu tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai buƙata ya rantse ma kowa kafin ka gaskata maganarsa, sai annahu yatubu ila Allah ta'ala wa yastaghfiru fil yawmi akthar min 70 marra, sama da so 70 yana tuba, yana neman gafarar Ubangiji a rana, ma annahu al-ma'sum, tare da cewa shi ma'sumi ne. Jumhur na malamai suka ce kaba'ir da sagha'ir ga baki ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'sumai ne, annabawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'sumi ne da babban zunubi da ƙaramin zunubi ga baki ɗaya. In kuka ɗauki Fathul Bari, ina ji mujalladi na 12, wancan satin ina ji wancan na can da ban samu yi ba, na ɗauko shi a library na son karanta abin da Ibn Hajar ya kawo ƙarƙashin wannan hadithin, saboda wato irin rudanin da mutane za su yi ta ya za ya ci Annabi kuma yana neman gafara tare da cewa Allah ya gafarta mashi, shin ya aikata zunubi ne? Tare da cewa akwai daga cikin waɗanda suke cewa, ina ji Abul Faraj Ibn Jauzi ko shi ya faɗa ko kuma ya ɗauko magana wasu malamai ne waɗanda suke cewa annaba suna yin saga'ir dhunub. Amma abin da yake ya inganta, kun ka ɗauki Fathul Bari yana ciki, abin da ya inganta shine da ƙaramin zunubin da babban duka gaba ɗaya Allah Madaukakin Sarki ya kare su daga gare shi. Wannan istighfarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shine akwai hadithin nan na Al-Agar Al-Muzani, farkon hadithin a cikin Sahih Bukhari, a cikin Sahih Muslim, yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wani lokaci kamar irin cloud haka yakan wannan na zuciyarsa har ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe ɗabi'ar Annabi a ko da yaushe shine ambaton Allah, zikiri. To idan da ɗan wani lokaci fatara ko da minti ɗaya ne da bai samu yayi wannan ba, to sai Annabi ya istighfarin na yana mai gurbi, ba wai don ya aikata zunubi ba ne. Ku duba, shine abdan shakura. Kun gane wannan bayani yanzu na shine inna fatahana laka fathan mubina din ma manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. To nan wannan istighfarin da tuban da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wa dhalika tashri'an, ku duba, ku saurara. A wani zai ce ta ya zaka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gafarta masa kuma yana tuba zuwa ga Allah, yana istighfari so 70 ko so 100 a rana? Mafhumul adad, ku gane mafhumul adad, kana iya yi sama da 100 a rana, kun gane? Amma ana nuna maka saboda yawan shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wannan shine ya zama me, sai ya zama me, wa dhalika tashri'an wa ta'liman li ummatihi. Wannan shari'a ce, an shar'anta mana ne mu tuba zuwa ga Allah, mu istighfari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin haka. Kuma ta'liman, kuma ya zama karantar da mu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kun fahimci magana? Tashri'an wa ta'liman li ummatihi. So in aka ce maka Annabi yana istighfari, yana tuba zuwa ga Allah so 70 ko sama da 70 ko so 100 a rana, kamar da hadisi Abu Hurairah, Sahih Bukhari, hadithin Al-Aghar Al-Muzani, Sahih Muslim, wannan tashri'an ne wa ta'liman li ummatihi, ga al'ummansa, wa talaban li fadlillahi ta'ala wa karamihi, da kuma na biɗan falalan Ubangiji. Allah ya maka falala, kana istighfari ai zaka samu falala wajen Allah Maɗaukaki Sarki. Kana tuba zuwa ga Allah, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, Allah zai soka, ko ba haka ba ne? Waja'a anhu sallallahu alaihi wasallam, shine wannan hadithin na Al-Aghar, ya ce ya ayyuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ila fil yawmi mi'ata marra. Fal adadu, ku fahimci wannan adadin cewa so 100 ko sama da so 70, almuradu abin da ake nufi da adadin nan na so 70, sama da 70 ko so 100, al-isharatu lil kathrati, yana nuna mana ne yawan istighfarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Tunda yanzu ne idan Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya ce in kunna lana'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlis al wahid, a zama guda kawai suna kirgawa Annabi yana neman gafarar tuba zuwa ga Allah sau 100. Kai yanzu nan a majalisi guda ɗaya ya haka, wannan ba shi rufe ƙofa cewa a ranar a wannan tun da minti 10 ya kai Annabi ya yi wannan sau 100, ko mu ce minti 10, to sai ka ce duk a rana minti 10 ne Annabi zai nemi istighfari. Kaga kuma shi ya ce a zama guda suna ƙirga. Shi yasa Fal adadu, wannan adadin da aka kira a nan, almuradu, abin da ake nufi, minhu al-isharatu lil kathrati wa laysa al-muradu al-hasr fihi, wallahu a'lam. Ba wai ana nuna maka cewa an hassara shi ba ne cewa guda 100n za ka yi a rana, an kai 100 an rufe ƙofa, baka da kofan da za ka kara kan 100n ba. A'a, wannan me ake kiran shi, saboda lil kathrati ne, lal hasar, ba wai dan hasar ba ne. Kun gane magana na? Taqaddama al-kalamu ala ma dhakarahu al-muhallif rahimahullah min wujub at-tauba wa shurutiha wa ma saqahu min al-ayati ad-dala ala wujubiha. Muallif din, Sheikh yake cewa muallif din shine Imam an-Nawawi, ya riga ya ambaci wato wajibcin tuba zuwa ga Allah Madaukakin Sarki, kuma ya gaya mana sharuɗan yin tuba. Mun gani a farkon babin ko a cikin littafinmu, wa ma saqahu min al-ayati dala ala wujubiha, ko ba haka ba ne? Kuma mala ya ga mana ayoyin da suke cikin Qur'ani waɗanda suke tabbatar mana da wajibcin tuba. Wa dhanil hadithani, waɗannan hadithan guda biyu, zakarhum al-muallif, shi Imam Nawawi ya ambace su ne rahimahullah saboda ya kafa hujja da su ala zalika bis sunna, akan wajibcin yin tuba. Kun gane magana na? Da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ya kafa hujja da Qur'ani, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Sai zo da waɗannan hadisan guda biyu na Abu Hurairah da Al-Aghar Al-Muzani saboda ya kafa hujja arwa yau akan wajibci, saboda mu qala Allah qala rasuluhu wa qala sahaba, ko ba haka ba ne? Al-ilmu qala Allah qala sahaba, qala Allah qala rasuluhu wa qala sahaba, hum ahlul irfan, aka Ibn Qayyim yake cewa, ko ba haka ba ne? Ai ma'arifa su ne ma abotan sani, shine ilimi. Ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun faɗa, shine ilimi, ko ba haka ba ne? To yanzu nan malam sai kawo mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna yi da sauri saboda yanayin lokaci, kuma ina so mu wannan cewa annahu aqsama bi annahu yastaghfirullah wa yatubu ilaihi akthar min 70 marra, cewa Annabi yayi rantsuwa, ya rantse cewa yana neman tuba zuwa ga Allah kuma yana gafara sama da so 70 a rana. Hadha wa huwa rasul alayhi afdalus salatu wassalam. Wannan fa shine manzon Allah fa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, shine manzon Allah, shi yake irin wannan fa. Alladhi ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, wanda Allah Madaukakin Sarki ya gafarta masa na abin da ya gabata na laifinsa da kuma abin da ya jinkirta. Wa fi hadith al-Aghar bin Yasar al-Muzani annahu qala, mun ji hadithin, fa fi hadain al-hadithain, a cikin waɗannan hadithan guda biyu, falalan da za mu samu, dalilun ala wujubi tauba, dalili ne akan wajibcin yin tuba, da annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara biha, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ayi tuban, ko ba haka ba ne? Da ya ce ya ayyuhan nasu tubu ila Allah, ai umarni ya ba da, ya ku mutanen duniya gabaki ɗaya ku tuba zuwa ga Allah Madaukakin Sarki. Fa idza taba al-insanu ila rabbih, idan bawa ya tuba zuwa ga ubangijinsa, hasala bidhalika fa'idataini, to yana da fa'idodi guda biyu. Duk wanda ya tuba da zuwa ga Allah yana da benefit guda biyu da zai samu. Na farko, alfa'idatul ula, imtithalu amrillahi wa rasuli. Duk wanda ya tuba zuwa ga Allah, to wannan mutumin yayi biyayya ga Allah da manzansa, tunda Allah ne ya ce wa tubu ila Allah jami'an, Annabi kuma ya ce ya ayyuhan nasu tubu ila Allah. Kaga duk wanda ya tuba yanzu nan, fa'idan farko da yake samu, yayi wa Allah da manzansa biyayya, ati'u Allah wa ati'ur rasul. Kun gane maganar? Wa fi imtithali amrillahi wa rasulihi kullu khair. Duk wani alkhairin da kake tunani a duniya yana tattare, yana cikin yi wa Allah da manzansa biyayya ne. Duk alkhairin da za ka yi tunani a duniyan nan yana cikin yi wa Allah da manzansa biyayya ne. To ashe duk mutumin da ya tuba yana tare da alkhairi kenan. Allah ya ba mu ikon tuba. Fa ala imtithali amrillahi wa rasulihi tadurru sa'adatu fi dunya, sa'ada fi dunya wal akhirah. Akan fa tuba zuwa ga Allah, akan yi wa Allah da manzansa biyayya, duk wani farin ciki na duniya da lahira suna zagaye ne akan yi wa Allah da manzansa biyayya. To wanda ya tuba yayi wa Allah da manzansa biyayya. Wal fa'idatu thaniya, fa'ida na biyu a cikin tuba shine al-iqtida'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haythu kana sallallahu alaihi wasallam yatubu ila Allah fil yawmi 100 marra, yani yaqul atubu ila Allah, atubu ila Allah, yana mai cewa na tuba zuwa ga Allah, na tuba zuwa ga Allah, astaghfirullah, atubu ilai, ko ba haka ba ne? To an kai ma kai yanzu kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na farko dai ya amsa abin da Allah ya ce da shi yayi. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sa'annan kuma abin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum yake samun rabo. Kun gane? To wattawbatu la budda fiya min sidqin.
Tuba da gaske, dole sai mutum ya yi tuba da gaske. Bi haithu idza taba al-insan, idan mutum ya tuba, ila Allah, zuwa ga Allah, uqliya an dhanb, to ya bar wannan zunubin kenan. Amma al-insanu, amma fa shi mutumin, alladhi yatubu bi lisani, wanda zai ce ya tuba, atubu ila Allah, atubu ila Allah, ko da yaushe yana cewa na tuba zuwa ga Allah, wa qalbuhu muntawin ala fi'l al-ma'siya, zuciyarsa kuma tana nan tana jone da son aikata zunubi, au ala tarkil wajib, ko kuma wajen barin wajibi. Mun ce saba ma Allah fuska biyu ne: an ce kai ba kai ba, an ce ka kai kayi, to ka saba ma Allah, sunanka asi. Kun gane magana na? To anan, au ya tubu ila Allah bi lisanihi, ko ya tuba da Allah zuwa ga Allah, mutum kullum ka ganshi da casbi yana astaghfirullah, astaghfirullah, amma gaɓoɓin jikinsa kuma suna ci gaba da saba ma Allah. To wannan mutumin, fa inna taubatahu la tanfa'u, wallahi tubarsa ba za ta amfane shi ba. Wa an me ake kiran shi, me yasa? Bal innaha ashbahu, wannan irin tuban ka ga mutum kullum yana yawo da casbi. Kun gane? Ba mu ce biɗa ba ce yawo da casbi. Kun gane magana na? Ba ni ban ce biɗa ba ne, ko ba haka ba ne? Ibn Taymiyya ko yana cewa inda ake samun matsala, mutum ya nuna kamar symbol na addini, ka nuna shi ne wai musuluncin ma gabaki ɗaya kana yawa, amma dan mutum ya riƙe ya ƙirga wannan, amma dai ka ƙirga da hannu shine afdal. Kun gane wannan bayani? To namshi a nan mutum sai ya ce ya tuba, kullum ka ga yana astaghfirullah, astaghfirullah, amma kuma fa gaɓoɓin jikinsa sun karyata abin da yake faɗa a bakinsa kullum. Ta wannan mutumin tubarsa ba za ta amfane shi ba. Kai, bal innaha ashbahu ma takunu bil istihza'i billahi, yana kama da abin da yake zama kamar izgili mutum yake yi da Allah madaukakin sarki. Kana izgilanci da ubangijinka, wannan kuma yana kai mutum ga kafirci. Kun gane? Kaifa taqul, ta ya za yi ka ce atubu ila Allah, na tuba zuwa ga Allah, min ma'asiyati wa anta musirrun alayya, kuma kai ka doge kana aikata wannan zunubin? Atubu ila Allah min ma'asiyati wa anta azimun ala filiya, kuma ka riga ka kudurta cewa zaka aikata wannan abu, kuma ka zo ka ce mana istighfari, ka tuba, ba kyau. Al insanu law amilu basharan mithlu bi hadha al mu'amala laqa. Da ni da kai yanzu nan, Malam Imamu Nasir, sai na yi maka irin wannan mu'amalan. Akwai abin da baka so, ka gaya mun baka so, sai na ce ya Imam Nasir, na daina. Gobe sai na sake ma irin wannan abu, me za ka mai da ni? Na rena ma hankali zaka ce. Wannan ai ya zama izgilanci ko ya zama wasa. Fa kaifa bi rabbil alamin? To ta ya za ka yi da Ubangiji, Ubangijin talikai? Kai mutum yana ganin ka rena mai hankali, ka ce na daina kiran ka sunan da baka so, gobe ka ganshi kuma ka kira shi wannan sunan, ai zai ce wannan ai ka ma rena wayon mutane. To fa kaifa bi rabbil alamin? Ta ya zai kasance da Ubangijin talikai? Ina ji anan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Kun sa ina ta magana da speed of light ko? Ina so mu kai gaba ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.